Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan lokaci. A yau za mu gabatar muku da darussan da za mu keɓe wa ‘yan aji ɗaya, ma'ana lessons wanda suke na ‘yan aji ɗaya ne kaɗai, ko kuma in ce abin da muke buƙata ‘yan aji ɗaya su karanta. Wannan darussa da za mu yi kusan sabunta darussan da muka yi a baya ne, sannan kuma muka ɗan sa wasu ‘yan gyare-gyare bisa la'akari da tambayoyi da wasu in ce kurakurai da mutane da yawa sukan yi lokacin yin gwaji a kan maganar Turanci. A wannan darasi ɗin za mu nuna muku me da me kake da buƙata ka yi ko kuma mene ne za mu koyar maka a wannan aji ɗaya ɗin. Don haka sai ka shirya a ma waɗannan darussa ɗin. A aji ɗaya za mu koyar da darussa ne waɗanda suka zama farko-farkon in ce koyon Turanci. Misali, ba ka iya Turanci ba, ba ka taɓa jin ma Turanci ba misali, amma dai ka san baƙaƙe kuma ka iya karatun Hausa. Wannan darasi ko kuma in ce wannan aji ɗaya ɗin zai bi ka ko kuma za mu bi ka mu lallaɓa ta yadda za ka san mene ne ake nufi da Turanci. Sannan ka iya faɗan wasu abubuwa kaman abubuwan da suka kasance na farko-farko da ya kamata kai ka sani a matsayinka na mai koyon Turanci da ba ka taɓa jin komai a Turanci ba. To, a cikin waɗannan darussa ɗin za mu yi darussa ne ko kuma za mu koya maka wasu abubuwa ne da za su taimaka maka ka gane ko kuma ka ɗan ji daɗin yadda Turanci yake, sannan ka iya faɗan wasu abubuwa ƙanana-ƙanana. Daga cikinsu za mu koya maka pronoun. Idan muka ce pronoun muna nufin wakilin suna, duk da cewa ba za ka san meye bayani akan mene ne pronoun da zurfi ba sai mun je kamar irin aji na gaba. Abin da muke nufi a nan a matakinka shi ne za mu koya maka faɗan ko kuma ƙiran kanka, za mu koya maka ƙiran wani, za mu koya maka ƙiran wasu. Ma'ana kamar yadda na ce kanka, na ce wasu, na ce wani, to muna so mu gaya maka in kana so ka ce wani a cikin Turanci ya za ka faɗa? Wasu a cikin Turanci ya za ka faɗa? Waɗannan su ne, akwai su I da su you da su we da sauransu. Waɗannan su ne abubuwan da za mu zo mu koya maka, sannan mu koya maka amfani da su. Za ka koyi iya faɗan za ka yi kaza, zan sha ruwa, zan je sama, zan je ƙasa, zan shiga, zan fita da sauransu. To, bayan gama aji ko kuma bayan gama darussan na aji ɗaya, za ka koyi iya faɗan wani abu musamman idan aka ɗauko maka kalmar aka ba ka ita. Misali idan na ce jumping shi ne tsalle. Jumping, yadda ake rubuta jumping shi ne haka. Wannan shi ne jumping, wannan shi ne ke nufin tsalle. Idan na ɗauki kalmar jumping na ba ka, da zaran ka gama wannan ajin nan na farko, za ka iya sarrafa wannan jumping ɗin ka ce ka yi tsalle ko za ka yi tsalle ko kana cikin tsalle ko za su yi tsalle ko kuma muna cikin yin tsalle ko kuma mun yi tsalle ko kuma mun taɓa yin tsalle da sauransu. To don haka kawai abin da kake da buƙata ka san kalmar sannan kuma a gaya maka ma'anarta. Shi kenan, daga nan za ka sarrafa ta yadda kake so ka yi misali da ita. Wannan suna cikin abin da za mu koya maka a cikin wannan darasi ko kuma in ce wannan aji ɗaya. Wannan bayani da za mu maka na cewa an yi, ana yi, za a yi ɗin ana gaya masa tense ko kuma wani ɓangare na verb ne, ma'ana mun baka kalmar verb, yadda za ka guggutsura wannan kalma ɗin ka yi nufin abun da ya wuce, ka yi nufin abun da ake ciki da sauransu. Wannan za mu ce kana amfani da tense na verb. Tense, wannan tense ɗin ana nufin yadda ake sarrafa verb bisa la'akari da lokacin da wannan verb ɗin ke amfani. Mene ne verb?
Kada ka damu, ka kwantar da hankalinka, za mu yi maka bayani. To, a cikin wannan darasi ɗin za mu koya maka yadda muke da regular da kuma irregular verbs. Sannan za mu koya maka yadda za ka gane wannan regular ne, wannan kuma irregular ne. Ma'ana muna da regular da kuma irregular. Wannan shi ne regular. Idan aka ce regular, ana nufin abun da yake kan tsari ko kuma abun da yakan iya ko kuma yake bin wani fasali. Irregular kuma, misali sai in sa IR, ma'ana irregular. Irregular. Wannan kuma wani ɓangare ne ko kuma wani irin verb ne waɗanda ba sa bin tsari da za su taimaka ko kuma tsarin da wannan na farko suke bi. Zan maka misali domin ka fahimta. Misalin farko, idan na ce misali come, yana nufin zo. Sai na ce come, ko in sa came, in sa a sai ya zama came, yana nufin tafi. Wannan come zo, wannan came tafi. Wannan kuma sai na ce call, misali sai na zo na ce call, ma'ana ƙira. Sai na zo na ce called, sai na ƙara ed. Wannan ya zama past tense ko kuma an gama ƙira. To, idan muka duba wannan ƙira, wannan na ƙasa kuma an gama ƙira. Wannan an yi amfani da ed ne kaɗai, ma'ana na ƙarshen nan ya bambanta shi da na farkon nan. So wannan zai nuna maka kenan ashe daga zaran ka san ya wannan kalmar take, kawai za ka ƙara ed ne. Iya tunanin ko kuma baka daman kawai ƙara ed ne zai canza ta koma wani abu. Yana nufin ko kuma ƙara wannan ed ne kawai zai sa wannan kalmar da aka baka tun farko ta koma an riga an gama yin abun a lokacin da ya wuce. Irin waɗannan verb ɗin da suke baka wannan dama ɗin ana gaya musu regular verb. Wasu kuma da ba sa baka dama, misali a waɗannan na farko da na biyun nan, za ka ga cewa wannan rubutun ɗaya amma a ne aka zo aka canza. To wasu kalaman kuma ko kuma in ce wasu verb ɗin ba sa lura da kawai canza a, ma'ana ba sa tsayawa akan canza a, za su iya canza kalmar ma gabaki ɗaya. Waɗannan su ne ake gaya musu irregular. To, yanzu mun gane za mu koyi verbs. A ƙarƙashin verbs za mu koyi tenses. Bayan mun koyi tense, za mu zo mu koyi regular and irregular verbs. Sannan za mu zo mu koyi abu na gaba shine present tense. Da muka ce za mu koyi tense ɗin nan, za mu bi su duka bayan ɗaya, in ce ɗaya bayan ɗaya. Daga ƙarshe za mu zo mu haɗa su da subject and object. Subject and object and object. A subject and object, abin da za mu koyar shi ne, za mu koya maka yadda za ka iya ware tsakanin abun da ya kasance wanda ya aikata abu da wanda ya karɓi aiki a cikin jimla. Domin ka fahimci mene ne nake nufi shi ne zan ce maka idan aka ce, bari mu rubuta, sai mu ce na, sai in ce buge shi, na buge shi, na buge shi. Wannan shi ne na buge shi. So wannan kalma ta na buge shi, abun da take nufi, ko kuma in ce wannan jimla tana nufin ni na buge shi. To, mu dubi wannan shi ɗin nan, mene ne yake nufi da shi ko kuma me yasa aka kawo shi a nan? Za ka fahimci cewa shi ɗin nan yana aikin nuna wanda aka buga ko kuma yana nuna wani ne. To, mu zo kuma mu ce ya, misali mu ce ya dawo. Me yasa aka ce ya a nan? Ya ɗin nan tana nufin wani ne. Wannan shi na nufin wani, Wannan ya na nufin wani. In mun haɗa gaba ɗaya za mu ga mutane ko kuma in ce abu ne waɗanda suka zama suna nufin wani. To me yasa za mu ce shi a nan, nan kuma mu ce ya bayan mun san duka suna nufin wani ne? Me yasa ba za mu ce shi dawo ba? Ba za mu ce shi dawo ba, sai dai mu ce ya dawo. Kuma a nan na buge shi nan ba za ka iya zuwa ka ce na misali in ce na buge sai in sa ya. Me yasa ba zan ce haka ba? Me yasa shi ne wannan akwai ƙa'ida ko kuma akwai wasu kalamai ko kuma akwai wani tsarin da ake gaya masa subject and object. In ka fahimci wannan, ka wuce wannan wuri shi ma. To, bayan mun gama koyar da waɗannan abubuwa, za mu zo mu ƙara koyan negative da kuma positive sentence. Negative da kuma positive. Negative and positive. Negative and positive sentence, sentences ne waɗanda ake amfani da su, in ce jimloli ne waɗanda suke nufin na farko negative yana nufin na hani, na biyu na ba da izini, ko kuma in ce wannan positive yana nufin jimloli ne waɗanda suke nufin na'am ko kuma suke ba da bayani. Negative kuma jimloli ne da suke hana bayani ko kuma in ce jimloli ne da suke nuna a'a. To, waɗannan abubuwa da muka lissafa gaba ɗaya idan ka koye su ka haɗa su zai baka dama, zai koya maka abubuwa da yawa kuma zai taimake ka ya baka foundation na tinkaran Turancin gabaki ɗaya. Me yasa na ce haka shine in ka haɗa su gaba ɗaya daga an baka kalma, ka san yadda za ka sa kalman ka yi amfani da ita a matsayin mutum ke yi, kai ke yi ko kuma in ce su ke yi da sauransu. Abin da nake nufi kalma, kalmar da ake nufi a nan ita ce kalmar verb. Ma'ana idan na baka verb kana da daman ka juya sama da ƙasa, gefe da gefe. Sanin waɗannan zai sa maka fahimta ko kuma zai baka dama ka gane Turanci inda ya dosa kuma zai ɗan ƙara maka marmarin jin ka koyi Turanci. Domacin fahimtar wancan zai baka daman ka ga komi a matsayin yadda yake da sauƙi ba kamar da wahala ba. Shi koyon Turanci ko kuma in ce koyon abu lokuta da yawa ba wai yana bin wani tsari ne misali a ce kana kama hanyar nan shi kenan zai zama za ka fahimci abin da kake so ka koya ba. A'a, wani lokacin za ka ga kana buƙatan wannan da wancan sannan ka fahimci wani. Ma'ana ba wai hanya ɗaya ake bi ba, dole kana buƙatan wasu abubuwa da yawa daban daban wanda za a haɗa a koyar maka. Waɗannan su ne muka samar maka na farko farko a cikin Turanci. Wuce su, gane su, iya amfani da su zai kawo maka sauƙi wurin ajinmu na gaba shine aji biyu. A wannan aji biyu ne za mu fara koya maka yadda za ka karanta kalaman Turanci cikin sauƙi ba tare da ka samu wata matsala ba. To, wannan shine introduction ko kuma shine abun da ya kamata ka sani a matsayinka na ɗan aji ɗaya. Abun da ke gabanka shine ka san wa'innan abubuwan da za mu koyar ko kuma ka bi darussan da muka koyar ɗin nan ɗaya bayan ɗaya kuma ka bi duk wani assignment da muka bayar. Zuwa ƙarshen bibiyan waɗannan darussa da za ka yi, za ka fahimci abun da muke so mu koyar maka kuma za ka fahimci cewa lallai Turanci akwai hanyar da za ka bi ka same ta da sauƙi. To, bayan nan sai aji biyu kamar yadda muka faɗa, sai dai aji biyu na buƙatar ka gama aji ɗaya.
Kamar yadda aji ɗaya ma na buƙatan a ce ka yi karatun Hausa. Idan ba ka iya karatun Hausa ba, ba yadda za a yi ka fahimci darussan da za mu yi na aji biyu. A shawarce shi ne ka je ka maimaita Hausa domin cikin jarabawan da za mu yi maka na zuwa aji biyu, za mu tambayi waɗannan abubuwan da suka shafi karatun Hausa. Da fatan ka fahimci me muke so ka sani a aji ɗaya. Mun gode sosai, sai mun haɗu a cikin darussa. Sai dai kada ka manta, wannan ɗan bayani ne gajera. Akwai wasu abubuwan da ba mu gama yi maka bayani ba, sai dai za ka fahimce su muddin muka fara. Mun gode sosai.